Ba za ka azumci wannan ranar kawai Ashura ba, za ka yi Tasu'a, ka yi Ashura. Idan ka samu wata larura ba ka yi Tasu'a ba, ka yi 10, ka yi 11. Sumu yawman qablahu aw yawman ba'da, sumu yawman qablahu wa yawman ba'da. Akwai wasu hadisan da suke da rauni, amma yawancin malamai sun ce ya halatta domin a saba ya guda. Tsokaci na uku, a cikin yin wannan rana 10 ga watan Zulhijja, Allah madaukin sarki ya jarrabi wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Allah madaukin sarki ya kara da gare su baki ɗaya. Daga cikin Ahlul Bait. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kalle shi ya ce, "Ibni hadha sayyidun, sayyidu shababi ahli janna." Wannan jikan na, wannan dan na shine shugaban matasan aljanna. Amma kuma sai aka sami makiya Ahlul Baiti, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makiya addinin musulunci, suka yaudare shi, suka kawo shi Karbala, inda aka zo aka yanka kansa. Babu shakka wannan musiba ce da ta sami wannan al'umma, amma kuma ba za mu faɗi wani abin da zai sanya Allah subhanahu wa ta'ala fushi da mu ba. Iyaka mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Allah ya koya mana.